Ba ka iya nemo abin da kake so, kana janyo abin da kake ne. Rayuwa ba ta amsa burace-buracenka, ba ta damuwa da mafarkanka, ba ta damuwa da gwagwarmayarka. Tana amsa saƙonnin da kake fitarwa ne kawai ta fuskar makamashin vibration. Kana iya yin addu'ar samun kuɗi, ka roƙi yalwa, ka yi mafarkin arziki, amma idan har a can cikin zuciyarka kana jin tsoro ko ƙaranci, ko kuma kana gaskata cewa samun kuɗi yana da wuya, to za ka ci gaba da nemo ƙarin tsoro, ƙarin wahala, ƙaranci da kuma talauci. Law of attraction tana da iko sosai akan wannan, amma ba ta da sauƙi a yi amfani da ita. Me yasa? Domin ba ta aiki ita kaɗai, tana aiki ne tare da sauran dokokin duniya. Yawancin halittu ba a tsara mu don kowa ya kuɗi ba. Akwai wani tsari a cikin zuciya, subconscious program a jikinmu. Wannan shine yake sarrafa dukkan rayuwarmu, kuma har sai mun gano wannan tsari sannan mu canza shi. Kafin nan muna ci gaba da zagaye a guri ɗaya ne. Za mu ci gaba da janyo abubuwan da ba ma so. Dubi 'yan kasuwar da suka yi nasara, ba sa zaman jira ko roƙo cewa sai duniya ta ba su sa'a. Ba sa dogara da sa'a kawai. Sun canza kuzarinsu, sun gyara tunaninsu, sun faɗi sannan suka tashi. Ba don sa'a ba, amma saboda ƙarfin da yake jikinsu, domin sun san cewa faɗuwa wani ɓangare ne na tafiya. Sun sake tsara kansu don nasara, sun canza duniyarsu ta hanyar canza yanayin saƙo wanda suke fitarwa, frequency. Idan kuna tashi kowace safiya cikin gajiya, ɓacin rai kowane time, har a cunkoson ababen hawa, kuna ƙyamar aikinku, kuma kuna jin takaicin rayuwarku, ta yaya kuke tsammanin yalwar rayuwa za ta zo? Ba za ta zo ba, domin makamashinku yana koyar rayuwar ne, kuma kuna son ƙarin wani abu daga gare ta. Ba haka abin yake aiki ba. Shi yasa kashi 99 na mutane ba sa iya janyo abin da suke so, manifest. Suna tunanin za su jawo abin da suke so, amma a'a, domin arziki yanayi ne na zama da tabbatuwa, state of being. Kowane lokaci ya kamata ka rayu kamar dama can kana cikin wadata. Ga wata gaskiyar mai zurfi nan gaba: figure ba ta wanzuwa, babu ita ma sam. Nau'inka na mai kuɗi yana nan a yanzu, nau'inka na talaka ma yana nan shi ma a yanzu yanzu, nau'inka na wahala yana nan shi ma yanzu. Dukkaninsu suna nan a filin yanayin yiwuwar abubuwa da yawa da damarmaki marasa iyaka. To me yasa kuka makale a nau'in rayuwar da kuke kyama? Saboda ba kwa daidaita yanayin saƙonku, frequency, da abubuwan da nake raba muku a nan kullum. Ya kamata a ce yanzu kuna iya ba da sa'ar wannan tambayar. Yanzu kuna ba da amsar wannan tambayar. Kuma kar ku manta, ina ba ku damar samun sautukan mineral beings masu ƙarfin gaske domin su taimaka muku wajen fitar da saƙo mai kyau yanzu-yanzu. Amma kafin nan, ku ajiye min amsar ku. Za su taimaka muku wajen fitar da amsa mai kyau da kuma saƙonni masu kyau a yanzu-yanzu. Ina jira amsar ku a comment section. Peace and blessing. Ba kai ka canza ba, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.